Ruwan sanyi, shan ruwan sanyi na fridge ɗin nan, kun ga fridge ɗin da kuke gani? Idan mace tana haila, akwai abubuwa da yawa da ya kamata ta yi avoiding. In mace tana haila, akwai abubuwa da yawa da ya kamata ta yi avoiding. Idan kika saba da ruwan sanyi, to tabbas kin kashe jikinki warwas.
Ni cewa a'a, ko 'yan siyasa ne, ko wanda talakawa ne, ko wani abu, duk inda kika samu kanki, ba mahaluki guda ɗaya da za a nuna ta yau a ce an nuna ki, ko mace ko namiji, a ce yau ba kyaken jaraba ba a yi ta ba, kuma ba za a yi ta ba. Wannan ya sa haƙurinmu ya gaza. Wasu sun san Allah, wasu ba su san Allah ba. Farko abin da nake so in jawo amarya hankali shine, menene ya kawo ta duniya? Menene ya kawo amarya duniya? Da mu da muka zauna a wannan farfadiyar, menene ya kawo mu duniya? Mun san Allah subhanahu wata'ala yana cewa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Bai halarci mutane, bai halarci aljanu da mutane face sai mu bautata wa Allah. Wannan bauta shine ya kawo mu duniya. Ya sanya mu san hakkin Allah, mu san na manzo sallallahu alaihi wasallam, ta san na iyayenta, ta san na mijinta, ta san na 'ya'yanta, ta san na danginsa, ta san na makota. Duka wannan sai ta sani, domin amana ce akan ta. Allah zai tsere ta ya tambaye ta dangane da wannan amana. Yau iyaye suna murna cewa za su ba da wannan amana da Allah subhanahu wataala ya dora musu na yi mata tarbiyya. Wanda suka haife ta, suka ciyar da ita halal, suka shayar da ita halal, suka mata sutura na halal, kuma yau za su ɗauke ta, za su danka ta da mijin da suka zaɓa mata, ko mu ce mijin da Allah ya zaɓa mata, bayan bincike irin nasu da istiharan da suka yi da addu'o'i da aka yi, a ɗauki wannan yarinya a miƙa ma wannan miji nata. Abin nufi, dukkanmu da muka zo nan mun zo ne mu tabbatar da cewa za ta yi aure don mu taya ta da addu'o'i, mu kuma roƙi Allah subhanahu wata'ala mu ma 'ya'yanmu ya ba su mazajen aure na gari. To akwai abubuwa da ya kamata mu gane. Akwai abubuwa da dama da yake fuskantar mu a cikin wannan al'umma, wanda idan muka lura muka gani, mun ɓata aurenmu da bakinmu, mun ɓata aurarrakinmu da rashin addu'a, muna faɗan maganganu da ba shi ne ya dace ba ga aure, wanda dukkan an zauna mun riga mun concluding cewa in an zauna gani sai kaga ana faɗan wasu magana marasa daɗi. Namiji ba ɗan goyo ba ne, namiji ƙashin ƙarin ajali ya kashe ki ya kururuwan jana'izan ki, namiji majinan titi, namiji buhun ƙaya, namiji kaza, namiji kaza. Amma dukkan mu nan ga mu mun yi zugu zugu muna kallon amarya, kuma mun zo taya ta murna. Ya ba mu gaya mata kar ta auren ba? Shine abin tambaya ai. Ai me yasa da zan faɗa ai. To abin da nake so mu sani shine, mu mata muna da cikin wanda Allah subhanahu wataala ya sanya mana rauni, sannan kuma muna daga cikin wanda Allah yake karɓan addu'o'in mu. Shi yasa na fara babu auren da babu jarabawa a ciki. Ɗaya kenan. Kowanne Allah ya ce wala nabluukum bisharri wa khairi, ya ce fitna. Zan jarabce ku da sharri da alkhairi, ya ce dukkan su fitina ne, duka fitina ne. Wannan yasa sai mu duba menene cikin matsalolin da ake samu a cikin auratayya. Zan yi magana da audience ɗin da suke nan gaba ɗaya, dukkan mu nan iyaye mata ne karkab, saboda ita ta ji sai mu samu mafita a ciki. Ba ni kaɗai zan yi wannan wa'azin yau, zan yi wa'azi ne da taron nan gabaki ɗaya, saboda iyaye ne, don mu tafi tare. Kun gane? Kuna ji na? Don mu tafi tare. Kun ga bayarwa hannuna? Yanzu abin da na ɗauko shine wannan da kuke ganin ta, amaryar nan ɗaliba ta ce. Wata da watanni tana gabana ina mata darasi. Yanzu darasin na al'umma ne da za a bata wani darasi kuma daban da za ta ɗauka ƙwaƙwalwanta. Mu ga mu gani, dukkan mu mun san me yake faruwa. A gaya min cikin matsalolin auratayya da muke fuskanta yau. A gaya mun. Na farko, me kike ga hannun dama na, me kuka tunani cewa shine matsalan da yake kashe mana auren yau? Menene matsalar? Gaya min guda ɗaya. Ina ji. Rashin kun gani an faɗa daga nan, an faɗa daga baya, an faɗa daga nan. Rashin haƙuri ko? Mu je. Rashin haƙuri. Iyaye mata sun ce rashin haƙuri ɗaya. Kun ga abin nan da za mu faɗa, dukanmu za mu contribute, za mu yi wa'azin nan tare. Abin da ya sa idan muka zauna muka yi maganan nan tare da ni da ku, ni Juwairiya idan ina da matsalan zan gyara. Ke da kika buɗe baki kika faɗa, idan har ke ma kina da wannan za ki gyara. Ita kuma sabuwar amarya da za a aurar da ita, muna ganewa, za ta ji ne daga bakin iyayenta, yayunta, 'yan uwa da abokan arziki, daga bakin su za ta ji, wannan zai taimaka mata. Mun gane wannan? Na ji na farko. Na biyu, mu je. Mu je.
Ƙazanta. Abu ɗaya kuka faɗa, kin ce rashin tsafta, ta ce ƙazanta, duk ɗaya ne ko? To, ƙazanta. Na uku, mu je, mu je. Human relation, human relation, rashin iya magana. Wata ta ce rashin iya girki ko? Rashin tsoron Allah. Ai ƙarya shine rashin tsoron Allah. In dai har kina ƙarya, to baki ji tsoron Allah ba ai. Shi yasa da ta ce tauhidi sai na ce mu ɗauki tsoron Allah ko? Mu je shida. An faɗa, ta ce rashin haƙuri. Juriya daban. Juriya. Ƙawaye. Rashin girmama na gaba. 10 kawai nake nema. In muka zauna za mu yi 1000 a nan, amma 10 nake nema. Mu rubuta takwas, saura na tara. Rashin godiya. Na 10. Waya. Waya. Iyaye mata, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. With this alone, with this alone, bar ku ji. Na farko tambaya na yi, nace menene cikin matsalolin da yake kashe mana auratayya yau? Menene? Wannan mun ji na ɓangaren mata, mun ji na ɓangaren mata, a bani na maza. Eh, ina mazan? Na, ina mazan? Wa ta ce ina maza? Baki ga kyamara gabana ba? Baki lura ba? Baki gani ba? Kulle abin da nake so ki gane, Hajiya, bari in ɗauko nan tukunna. So tarin yawa idan kuka lura, mata ga su nan mun fata-fata mun taru a nan, haka ne? Sai kullum a dinga nuna mace, yanzu gashi nan wannan an mata lecture, an tara ta a nan an gaya mata, iyaye mata duk suna nan, ina mazan suke? Za mu zauna ne mace ce take riƙe aure ita kaɗai? Kun taɓa ganin auren da mace ne take riƙewa ita kaɗai? Idan shi ba a masa nasiha a gida, za a je a tare ya ce na he's busy, ba a ce masa bari ba, ba a ce masa yi ba, ita an ce mata bari, an ce mata yi, shi kuma baya nan, kuma ba a bashi wani saƙo ba. Zai yi kuwa? A gaya min na maza. Na? Cin amana. Algaw namiji, Allah ya saka da alkhairi babana, na gode. Cin amana. Rashin adalci. Girman kai. Jahilci. A namijin ke faɗa. Rashin tausayi. Rowa. Na? Bar shi dai tukunna, bari dai mu zo mu yi analysis sai mu gane yana da rowan ko babu. Yawwa, ka ce ni ban da rowa. Rashin uzuri. Rashin haƙuri su ma. Tara, tara, tara. Rashin addini. 10. 10, 10, 10, 10. Namiji. Na? Rashin gaskiya. Eh, to rashin gaskiya. To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na sake korin shaitan ne. Da farko ma iyaye mata, an bani a ɓangaren mata aka ce rashin haƙuri. Haka ne? Rashin haƙuri, Allah subhanahu wata'ala ya ce, "Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wa thamarat." Ya ce, "Wa bashshirus sabirin. Alladhina idza asabat musiba Ya ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa na fara daga jarrabawa ɗazu. Allah subhanahu wataala ya ce za mu jarabce ku daga abubuwa na tsoro, na yunwa, na yankewar rayuka, abubuwan itatuwa, mutuwa, abubuwa daban-daban. Sai ce ku yi ma masu haƙuri albishir. Su ne wanda idan musiba ta same su za su ce daga Allah muke, daga Allah za mu koma. Mun ga Allah subhanahu wataala sai ya sake cewa innama yuwaffa sabiruna ajruhum bighairi hisab. Allah zai ba wa masu haƙuri ladansu ba tare da tantancewa ba. Allah ya sake cewa inna Allah ma sabirin. Ya sake cewa yana tare da masu haƙuri. Abin da nake so amarya ta sani, iyaye mata su sani a nan shine haƙuri yana da sauƙin faɗa a baki, amma aiki ne mai wuyan sha'ani, wanda duk wanda aka ce masa yayi haƙuri yau, in an buɗe baki an ce ki yi haƙuri yau, to ki tabbatar da an cuce ki ne, ana nema miki lada ne, banda Allah ba babu wanda zai iya kame ki ya danne ki. Mun gane wannan? Haƙuri, idan mun yi magana haƙuri, zan ɗauko irin na yanayi na yau. Muna ganewa? Ya surutu yake yawa ne haka? Zan ɗauko yanayi irin na yau. Cikin yanayi irin na yau shine duk abin da kike zata yau, duk abin da kike zata yau, wallahi ya tashi. Abubuwa sun riga sun kai wani irin level. Haka ne? Za ki ga lokacin da namiji ya zo neman ki, irin kalaman soyayya da maganganun soyayya da zai gaya miki. Ke ce the only mosquito in my net, I cannot fly without you, I can't do this, I can't do that. Kina ganin ran da aka gama minti 1, minti 2, aka gama cin honeymoon, in an ce miki shine wanda ya taɓa neman ki na, wallahi ba za ki yadda ba. Sai ki ga kamar an ɗauko miki wani hoton wani ne, photocopy, an zo an ajiye. Me zai riƙe ki a wannan auren? Haƙurin nan. Haka ne? Saboda shedan ba zai bar ki ba, ke ma shedan ba zai bar shi ba. Mun gane wannan? Shedan yana da tawagar mulkinsa akan ruwa. Kowane garin Allah idan ya waye, zai sa 'ya'yansa shedanu su fita su je fasadi a doron ƙasa, su fita su je lalata, su je su fita su sa mutane su je su yi aika-aika. Idan yamma ya yi, za su kawo report. Lokacin da suka kawo report da daddare, da yamma suna zuwa, zai tambaye su, kai me kai? Wannan ya ce na sa an yi kisa. Kai me kai? Zan ce na ya ce a yi sata, an yi zina, an yi luwaɗi, an yi duk wannan atrocity, an kashe mutum, an yi waye. Duk ranar bai yi aikin kirki ba. Sai wanda ya ce yau na sa an raba auren wane da wacce. To a wannan lokacin zai ga cewa wannan ya yi aikin da yake buƙata, don baya son a raya sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A ranan sai ya sauka daga kan kujeran mulkinsa, ya tsora wannan wanda ya sa aure ya mutu, ya ɗauki wannan kambun na shedananci ya ɗora masa, saboda baya son sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya gaya mana cewa idan baki haƙuri ba, ke ce da kanki zaki shaƙe shi ki ce ya sake ki. Idan baki haƙuri ba, zaki zage shi, ki zubar da ladanki. Whereas ki tuna girman miji, ki tuna mutuncin miji, darajar miji, kimar miji. Ke fa ce aka yi, arrijalu qawwamuna 'alan nisa. Allah ya ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Mazan nan ko mun ki ko mun so, su ne sama da mata. Shi yasa musulunci bai sake musu kaka ba. Ya gaya mana lokacin da za mu yi aure, mu nema miji na gari, mai tsoron Allah, mai bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, miji mai ilimi da ya san abin da yake yi. Ba mu je mu ɗauko garabiti, mu ɗauko tarkace ba ki kira shi miji, domin ba za ki iya samun nutsuwa ki yi ibadar ba. Duk yanda kika kai da tsoron Allah, wallahi idan mijinki baya tsoron Allah, wani abin sai an kauce. Muna ganewa? Idan nafila kawai in kika roƙe shi zaki, ko sallah zaki, ya ce tsarin sallan ki ya yawa, munafuka. Sallah sai ya, tabbas. Bai sani ba, ya ce miki munafuka, tsarin sallah, kin sa hijabi, kin tsaya, kin san kina gaban Ubangiji, sallah zaki, hakkin Allah ko, ya ce munafuka. Idan kika zo kika fita kika sa hijabi, saboda babu Allah a rayuwarsa kika sa hijabi, sai ce ni bana son wannan hijabin saboda ana sata da shi a kasuwa. Ya ce ki cire hijabi. Muna ganewa? Idan kin fito abokanansa sun zo, ke an miki training a gida, bari ki koma ki sa hijabi ki rufe jiki kafin fito. Sai ya ce yana so su ga kyanki, ki dan buɗe su dan ga gaban ki, su dan ga bayan ki, a dan ga gashin ki, saboda ba tsoron Allah a jikinsa. Zai fita, abokanansa za su iya shiga gida ko da yaushe, za su iya shigowa miki gida, su yi sallama su shiga, baya nan, a zo a zauna can. Zai yi tafiya, abokin shi ya zo ya kwana a gidan, ba kowa, wani ƙato sandandan ya zo miki gida ya zo ya kwana, saboda bai san Allah ba.
Muna gane wannan? So problem ɗin na farko da ya kamata mu mai da hankali, ba fa akwatunan da za a zo a jera miki ba, ba fa event ɗin da za a yi ba shine aure. Wallahi mu san wannan. Namiji yau za a kira shi bazawari ne kawai da suna, amma in yana so ya aure zantsantsiyan yarinya yau za a aurar. Ke ku auren ki na mutuwa, mai sauƙi sauƙin shine idan mijinki ya kwanta ya mutu. Za a ce mijinta mutuwa yayi, amma dai wallahi muna da ƙabilu yau idan aka ce yau aurenki ya mutu, duk kirkinki, ko da laifin shi ne ba laifinki ba ne, sai ya ce ni ba na son bazawara. Domin ana ganin cewa wacce ba bazawara ba za a iya amfani da ita nan da nan a canza ta, amma ke ana ganin kina da wayo. Muna ganewa? Wayannan dalilan yasa dole ki nema mijin aure na gari yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara, domin ki je taimake ki wajen natsuwa a gidan auren. Shi yasa wata a cikin abin da muke faɗa sai ta yi maganan jahilci. Da aka ce fannin maza sai ta ce jahilci. Jahilci yana cikin abin da yake rikita mana auratayyar. Idan mijinki mai tsoron Allah ne, idan mijinki ya san me ake nufi da aure kafin a aure ki, to tabbas za ki samu sassauci. Idan kika roƙe shi lokacin da kika yi laifi, idan kika roƙe shi zai gane. Zai yi ƙoƙarin ba zai ɗauko wannan case ɗin ya sake dawowa miki da shi ba, zai riƙa bibiyan ki domin ku fahimci juna. Muna ganewa? Kuma in ya ce ya yafe miki, ya yafe miki da gaske. Ba ya gaya wa mamansa ba, ya gaya wa babansa, ya gaya ma ƙanne, ya gaya ma yayu. Mun gane wannan? To that applies to matar ita ma. Wannan sirrin da Allah subhanahu wataala ya ce wala hunna mislul ladhi da yake cewa hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Matan sutura ne wa mazan, mazan ma sutura ne wa matan. Mun gane wannan? So a yanayin nan dukkan su ya kamata su san cewa akwai sirri. Shi yasa da farko na fara menene position din, menene matsayin Allah subhanahu wataala, manzo sallallahu alaihi wasallam, iyayenki, mijinki da waye. Da kina gida babanki shine shugaban gida, kin koma gidan aure mijinki shine yanzu shugaban gida. Amma ya kamata ki ganni fannin rayuwa ki san wane ne shi. Idan kika ɗauko gravity inda ake wahalan kenan, duk lokacin da aka zo wa'azi sai ki ji ana cewa sai a ta cewa maza, Malama Juwairiya sai ta ce maza, ta ce kaza, ayi biyayya kaza kaza. Malama Juwairiya fa ba namiji ba ne, Malama Juwairiya mace ce. Malama Juwairiya fa tana ƙarƙashin kulawan namijin ne ita kan kanta, ba fa mala'ika take aure ba, ba kuma aljani take aure ba. Ya kamata mu gane wannan. Kuma duk abin da zaki ki ja ƴar uwarki ku samu ku tsira zuwa aljanna, ki taimake ta. Muna ganewa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da aka kai shi ya zaga wutan jahannama, ya ce ya ga mata daga cikin al'ummarsa su suka fi yawa cikin jahannama. Haka ne ko? Saboda menene? Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya gaya mana ya ce mu yawaita sadaka saboda ya ga mu muka fi yawa cikin jahannama. Saboda menene? Saba wa mazajenmu da muke yi. Saba wa mazajenmu. Wata bata san hakkin auren ba, bata san menene a auren ba, bata san me za ta yi ta taimaki kanta ba. Haƙurin kwata-kwata ba ni wallahi ba har ikirari kike to ba kya tare da Allah. Duk macen da ba ta da haƙuri wallahi ba kya tare da Allah. Ai Allah ne da kansa ya ce inna Allah ma sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Ke kuma ni wallahi a nan nake, duk abin da aka min sai na mayar. Wallahi kina ji kina gani dan ƙarfi ne yanzu. Misali akwai sauran yaranta, wata rana ba za ki ba. Amma duk mutumin da yake da haƙuri a rayuwa, mace mai haƙuri, namiji mai haƙuri, wallahi an huta. Saboda haka mata ina roƙon mu, mu ga inda yaran mu suka lalace, shaye-shaye, luwaɗi, maɗigo, zinace-zinace. Majority saboda rashin haƙurin mu ne a gidan aure ya ja mana wannan. Mata nawa ne suka yi haƙuri akan ƴaƴansu, akiri akan aurensu? Ko mun lalacewa za a nuna ki da igiyan aure da leman aure ya fi miki mutunci. Da ce yau bazar bazar kina yawo a titi, ko mun lalacewanki wallahi akwai kima da martaba da daraja a aurenki. Haƙuri tana da rana. Haƙuri tana da rana. Yau idan kika fita dole ne in danginki masu kima ne masu daraja ba za su bar ki kina bazar bazar a titi ba, dole ki sake wani auren. Yau za ki dinga aure ne, yau ki canza wannan, gobe ki canza wannan, kin bar yara biyar a nan. Idan kin bar yaranki a nan dole ki je ki yi hidiman wasu yara. Ga tarbiyyan yadda ya zama. Uwa ce za ta iya haƙuri akan ƴaƴanta ta musu tarbiyya, uwa ce. Amma uban ma idan aka kika ya sake ki, ƴaƴan da suke nan ba zai iya ba. Ba zai iya ba. Amma duk abin da kika yi idan kika sa Allah a ciki, kika iya ba wa Allah subhanahu wataala al'amarin ki, to za ki samu ci gaba. Wallahi haƙuri worth it. Abu na biyu, aka yi maganan ƙazanta. Ƙazanta. Ƙazanta da muke magana, idan an yi maganan ƙazanta, kullum na maganan ƙazanta. Ƙazanta fa ba daga jiki, idan aka ce tsafta na fara daga ina ne?
Daga ina da ba za ta iya gaya mana tsafta na fara daga ina ne tsafta? Daga ina, daga ina ke tsafta? Na? Jiki da muhalli ko? Da ina kuma? Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. That's just what I want. Idan an ce miki tsafta, wannan tsaftan a cire ƙazanta da farko tukunna, ki yi maganan zuciyar nan tukunna. Muna ganewa? Allah ya ce, inna nafsa la'ammaratu bisu illa man rahima rabbi. Dukkan zukatanmu suna umarni ne da mummuna. Idan aka fara maganan ƙazanta, sai ki ga ke tunaninki da ke shine suturan da zaki sa, ɗakin da zaki gyara. Wannan, by the way, wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana a cikin jiki akwai wata tsoka. Idan ta yi kyau, dukkan jiki ya yi kyau. Idan ta ɓace, dukkan jiki ya ɓace. Wannan tsokar ita ce zuciya. Wannan tsokar ita ce take leading ɗin mutum zuwa abin da bai zata ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, inna Allah ta'ala la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah madaukakin sarki baya duban jikinku, baya duban kyanku. Abinda Allah yake duba kawai shine yana duba ayyukan, yana duba zukatanku da ayyukanku. Yau duk tsaftarki, duk hijabinki, duk sallanki, idan aka same ki kuma yau da aurenki kina zina, ai kin zama ƙazama mai wari. Haka ne ko ba haka bane? Duk tsaftanki, in aka zo aka same ki ba kya kama kanki. Duk tsaftanki, in aka zo aka same ki da wayannan abubuwan, ke ne kina kisa, ke ce gidan boka, ke ce tsafi, ke ce kaza, ina tsaftar zuciyar yake? Akwai matsala. Muna ganewa? Kuma tsaftanki zai yi tsafta ne a waje. Idan zuciyanki ya tsaftata, to ki rubuta ki aje. Duk lokacin da zuciyanki ya tsaftata, wallahi ki rubuta ki aje, jikinki, gidanki, ko ina zai yi kyau. Wannan abun fa kaman ba caji. Ko inanki zai yi kyau, ko inanki zai samu nutsuwa. Mun gane wannan? So tsaftar nan kuma, in za a yi tsaftar cikin gida, tsafta da kuka sani, tsafta da kuka sani, akwai tsafta, akwai muna tsafta. Za ki yi shara, duk inda position ɗin kaya yake a gidanki, ki mai da su inda position ɗin yake. Akwai wacce za ta yi shara, za ki shiga falonta, amma wallahi in an ce miki ta yi shara ba za ki yadda ba. Zani na wurin ta ajiye, kofi na can ta ajiye, amma ta share. Muna gane wannan? Sa'annan ba za ki taɓa zama mai tsafta ba. Abin da zai sa ki zama mai tsafta a matsayinki na ya mace, abubuwa ne kamar haka. Karfe nawa kike tashi daga bacci? Shi yasa kullum nake challenge din iyaye mata. Yarki ba za ta taɓa zama mai tsafta ba idan kika batta tana tashi sai sallan asuba. Wallahi ba za ta yi tsafta ba. Ki rubuta ki aje, saboda a gidanki ya fi sauƙi, ita kaɗai take kwana. A gidanki babu mai matsa mata. Muna ganewa? A gidanki ne za ki koya mata kiyamun laili, aƙalla ba a ƙasar ba, tashe ta ƙarfe 4, 4:30. Koya mata wannan sallan daren, koya mata time ɗin da kika bata na wannan daren zai taimaki 'ya'yanki. Amma yau 'ya'yanmu sai su zauna chatting har ƙarfe 1, ƙarfe 2 dare, sallan asuba ya wuce su. Sai ki ce 'yarki tana university, ba za ki je ki duba ta ba, ta yaushe za ta yi tsaftar? Yariyanki ba ta da shaidu. Sai a zo a je aure, wata ɗaya an koro 'yarki daga gidan aure, akwai matsala. Mun gane wannan? So iyaye, dole mu canza schedule ɗin 'ya'yanmu, tashe su da daddare. Iyayenmu da suka haife mu, mu wayannan batch B mothers da muke nan, iyayenmu duk da suka tashe mu, za a tashe ki da daddare, kwanciya wannan ke kwanta, wallahi buɗe kafa sai an bincike ki. Fitsari za ki je ki, sai an tabbatar da kin yi tsarki mai lafiya. Amma yau yaran mu shekara 2, shekara 3 wasu yin tsarki, ta yaya za ta yi tsafta? Yarki ana monitoring wanke kanta da kitsanta, kin sani ta tashi a haka, za a mata lalle, za a gyara ta, za a mata waye, duka an san wannan. Amma an wayi gari ke baki yi ba, yarki ba ta yi ba. Menene yake faruwa? Mai shara na nan, mai wanke wanke na nan, yarinya ta girma, ta bunkasa, ta batse, amma ta tuka tuwo bata iya ba, shara bata iya ba. Ina kika fito masa makaranta? Ina za ki makaranta? A hakan makarantar kuma za a koro miki yar. Ga ilimin yana nan, amma babu mu'amalar cikin gida. Kazanta, kazanta, kazanta. Muna ganewa? Ga rashin iya magana. Abu na uku da aka bani kenan ko? Aka ce rashin iya magana. Rashin iya magana, kowa yana son kyautatawa, yana son a mutunta shi. Allah ya ce wa karramna bani Adam. Allah madaukakin sarki ya karrama ɗan Adam. Ɗan Adam ba abun wasa bane. Shi yasa ƴaƴanmu yanzu gashi na mun waye gari, mu ne zaki ga irin wayan na waye gari. Maman Muhammad ne ta zo. Maman Muhammad ba maman ɗanki bane? Ma oh, ita ta haifi Muhammad, kawunsu ne zai zo, ƙanin baba, ƙanin mama, wan baba, wan mama, ko yar mama, yar baba, haka za a zo. Maman su Mujahid ne ta zo.
Ba mama, gwara ma ki ce mama, mama ne ta zo, maman Kaduna, maman Kano, baban Lagos ne ya zo, baban kaza. An gane, an san wannan. Amma yaran mu karkab yau mun waye gari mutunta na gaba da su babu. Mun gane wannan magana. In za a yi gaisuwa da safe, in za ki shi yasa duk wanda yake da wayo, yara ƙanana yana koya musu wani abu. In aka yi sallan asuba su zo su yi gaisuwa, in aka yi sallan azhar su zo su yi gaisuwa, idan aka yi la'asar su zo su yi gaisuwa, in aka yi magariba su zo su yi ga kafin ki ankara yaron ki yayi gaisuwa. Amma wai yara manya manya suna wuce ki a hanya, "Ni kan wancan ba Aishan gidan su wani bane?" Ni ce sai kin ce ba gaisuwa ne, sannu, ta yi zugugui zugugui ta wuce. Ana haka ake yi. Kuma ya za ta yi ta mutunta mutane? Ta yaya haka? Kina anticipating daga sama ne za ta mutunta mijinta? Last time an yi ta kai komo, an yi ta kai komo, ana ta maganganu, ana ta kai komo wai akan gaisuwa.